Shirin Kafarka Mai Gida baran addu'a muke yi, zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasar mu ta Nijar da ƙasashen musulmi na duniya. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka taimake mu darajar Annabi da Alƙur'ani. Masu mu, za mu tsunduma a cikin wannan shiri a yanzu in Allah ya yarda kuma ya amince mana a cikin ƙarfin Ubangiji. Bari mu ji a cikin shirinmu na Kafarka Mai Gida. Masu mu, muna tare da littafi nan mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne. Amma ku riƙe da kyau, injiniya ɗinmu Yusufa Douglas ne tare da taimakon zaku dagara da ni jagoran shirin, suna na Alhaji Abubakar Grambe. Bar mu ji yadda littafin zai tafiya bayan mako guda, walakila muna hanyar balaguro. Masu mu, za mu shiga cikin shirin yanzu kai tsaye da yardar Ubangiji. Idan kuna biye da mu sau da kafa, makonnin da suka wuce mun dakata ne a cikin sashen a lokacin da Hajiya Mude take ba da bayani na rayuwarta a lokacin da take kwance asibiti ba ta da lafiya. Ta faɗi batutuwa da dama, batutuwan da suka tada hankali sosai, ba don komai ba saboda irin ganin yadda ta ci amana ga mijinta mai suna Alhaji Rabi'u. To amma yanzu ku bari ku ji ci gaban littafin, ku biyo mu a hankali don ku je yadda labarin zai kaya. Masu sauraron shirin Gafarka Mai Gida, a zamanin da Hajiya Mudi take bayani akan gadon asibiti, ta faɗi duk mai yin halaye irin nata ya aji dai ya gyara, saboda abin da ta aikata ita kanta ta san bai yi daidai ba. Yanzu lokacin da yarinyar nan mai suna Sara ta some a nan wannan asibiti, mijinta ne ya yi ƙoƙarin ɗaukar ta ko rungume ta lokacin da ta faɗu. Lokacin da Hajiya Mude ta gabatar da cewa ai ita da kanta ba 'yar Alhaji Rabi'u ba ce, amma ku sani ta same ta ne lokacin da take zamne a gidansa a matsayin matan aure. Sai dai tsari na Islam na baka damar ɗawan nan ya zama naka, duk da laifin da ta yi da ta aikata, lalle kam abin ba daɗin ji. Yanzu yarinyar nan da ta some, hankali ya tashi ga ita 'yar uwarta wadda aka ce mata wa Salma. Salma tana ɗauke da ciki idan kuna tuni. Mijinta wanda aka ce masa wa shine mai suna Masalo. Masalo sam abubuwan da aka faɗa bai ji daɗinsu ba. Wannan yana nuna cewa da abubuwan da Hajiya Mude ta yi ba ƙanana ba ne. Yanzu daga bisani mai gidanta mai suna Alhaji Rabi'u sai yake cewa, eh, duk abin da kike faɗa ki faɗa, amma dai ita kan mai suna Sara 'yata ce. Lalle fa na yadda, ko da dai kin same ta ne ta irin laifin da kika aikata, ni dai ni mata suna kuma ni riƙe ta tamkacin 'ya'yata, sannan kuma ni ba ta horo ni karantar da ita. Amma ganin abin da kika faɗa yana da gaskiya, shi na yasa 'yarki ta bi halayenki sai ta bar mahaifinta. Sara bata san abin da aka yi ba, tuntuni likitoci sun faɗa a kanta na ƙoƙarin tsamo lafiyarta ko kuma rayuwarta, saboda tana cikin halin wala hauli wala quwwata illa billah. Yanzu wannan abin duk da take faɗa ita Mude ba don ta samu lafiya ba ne, tana faɗa ne saboda Allah ne in yana so ya tilasar da mutum ya matse shi ya faɗi abin da ya aikata a rayuwarsa dole ko dan dole. Allah yana burge ni a wasu abubuwa. A duk lokacin da ka aikata abubuwanka a cikin duhu, a cikin ɓanna, a ɓoye, ranar da Allah ya kama ka a duniya, bar maganar lahira, sai Allah ya sa ka faɗi waɗannan abubuwa a gaban mutane. Ba shi yasa kuke ganin wasu in sa su mutuwa ba, sai an sa tsumma a baki ko ƙodago? Don haka, ka aikata alheri, in ji annabin rahama. In ba za ka aikata ba, don Allah ka yi shiru da bakinka. Mummunan abu ko faɗarsa ko aikata sa, wannan babban zalunci ne a cikin rayuwarka. Don Allah ɗan uwa ko ‘yar uwa, yi ƙoƙari yi amfani da wannan dama. A wannan littafi da muke karantawa akwai saƙonni a cikinsa sosai. Yanzu a cikin wannan magana ma namu na wannan littafi mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne. Allah sarki. Yanzu a lokacin nan shikenan, yanzu aka watse daga asibiti aka bar Hajiya Mude kwance.
Kaga da Hajiya Mudai ba ta iya tashi, kuma ba a iya ɗaukar ta a tafi da ita tunda tana kwance a asibiti. Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Yaron nan wanda aka ce masa wa shine mai suna wa Masalo ya ɗauki matarsa da sadikunansa don maishe su gida. Yanzu suna tafiya, Alhaji Rabi'u ne yake ta Masalo, ya ce na'am. Don Allah ka yi haƙuri da abubuwan da ka ji. Ya ce to baba, ya aka iya, ba komi ai. Sai dai yana ƙoƙarin yi ma matarsa huɗuba, shiwa shi mai suna Masalo, wadda aka ce mata Salma. Yanzu a cikin wannan magana, masu sauraron mu, Zaharaddini yana cikin wani lissafi. Matarsa, bayan malaman kiwon lafiya sun ce masa ka bata za ta samu kanta, akwai dai abin da ya dame ta, shi yasa haka ta kasance. Zaharaddini ya fito inda ya zo ya ɗauki mota. A lokacin da ya ɗauki mota, sai ƙanwarsa take kiransa, wadda aka ce mata wa ita ce mai suna Tsayyaba. Ta ce yaya, ya ce na'am. Yaya, ta ce na'am, ya ce na'am. Ta ce yaya, sai ce na'am. Sai ce haba Tsayyaba, ya kike ta zuba min kira haka har sau uku kuma bayan ina amsa miki? Ta ce yaya, ka san ko bai ji bari ba, dole ya ji oho. Ya ce me aka yi kuma? Shi take cewa ka san an ce mai karambani shina rigan mai karataccen kwana mutuwa. Ta ce off, abubuwa sun yi min yawa, don Allah ki bari. Ta ce yalla yaya, ina son ganin ka, na shiga damuwa sosai. A zamanin nan shikenan sai yake ce mata wace damuwa kika shiga? Ba abin da kike so kin samu ba? Ta ce yaya, ai wani lokaci abin da kake so in ka samu zai iya zama ka alƙaƙai. Sai ce to ki yi haƙuri da shi mana. A lokacin nan ya kashe wayarsa ya kama hanya don komawa gida. A lokacin da ya zo gidansu, masu gadi ko ma'aikatan gidan kawai ne a akwai. Kaga dai ba Hajiya Mudai, Hajiya Mudai na asibiti, matarsa ma tana asibiti, sannan mahaifiyarsa ta mutu, babansa ya mutu, yanzu shi kaɗai ne tilo, sai ƙanwarsa da take gidan mijinta. Mijinta shi ma ɗan ƙungiyar shan jini ne wanda aka ce masa David. Ta a lokacin nan shikenan ya zo ya zamna, ya ɗauki hannunsa a kai ya ɗora, ya ce ya Allah, ina roƙonka don isan mulkinka, Allah ka warware mana wannan matsalar da nake ciki. A lokacin nan sai ya fara tunani, ina ya kamata in fara buga wayata ko kuma in je in yi tambaya ne? A zamanin nan shikenan sai ga ƙanwarsa ta bankaɗo a cikin gida, tana shigowa mai suna Tsayyaba, ta ce yaya, yaya, ina Sara? Ya ce Sara tana asibiti, ita ma ba ta da lafiya. Tonon siririn da aka yi a yau ya kawo wata babban matsala kuma a matata. A lokacin nan ta ce yaya, akwai badakala a cikin wannan shirin, ba don komai ba, yana da asali ne daga mahaifinmu. Don wani lokaci duk abin da kake ta ginawa ko kuma kake shibkawa sai kai ta girbarsa. Duk da dai mu ba mu shibka ba, ko ba san lokacin da aka yi shibkar ba, amma ga abin tamkar zai shafe mu. A lokacin nan sai take ce masa yanzu haka zoben nan ya sake min magana ce kuma bayan kin jefar da su ruwa. Sai take cewa ba daga nan gizon yake saƙa ba, labarin ya zama ɗanye. Sai ce me kike so ki faɗa mini ne? Sai take cewa yaya, ta ya za mu yi mu warware wannan abin daga yanzu ya ƙare? Sai ke ce mata Sara. Ta ce Sara kuma? Ya ce dole in faɗi Sara, saboda Sara tana kwance a gadon asibiti, ba ta da lafiya. Kin ji dalilin da yasa ni faɗi haka. A lokacin nan shikenan sai take cewa to shikenan, na ji abin da ka faɗa, amma dai wannan ina ganin ba ita ce ba ya kamata a ce akwai mafita. Sai take cewa ito, amma dai ka san abin da nake so in faɗa nan? Ya ce abin da nake so in faɗa shine gaskiya akwai matsala. Ya ce wace matsala kike magana ne? Ta ce wai me zai hana tunda ina da shaida ko muna da shaida wannan maganar mu sa ta a hannun hukuma? Sai ke cewa ito, wannan kuma gaskiya ne, amma shin kina ganin shi wannan aikin da kike gani na ƙungiyoyi na zamani na tsafi abu ne da ya gama duniya? Yanzu duniyar gaba ɗaya ta cika da irin waɗannan abubuwa. Mutane suna shahara ne akan yadda za su yi su samu kuɗi ta kowace hanya. Don haka kashe wannan ƙungiyoyi ko ƙare wannan ƙungiyoyi abu ne mai wahala. Ta ce yaya, me zai hana a tuni asirin waɗanga al'amuran Walaƙila ko za a samu sauƙinsu. Sai ya dariya, sai ce, "Tsaye ba kenan. Kin san duk abin da baka sani ba, wata ran ba da kai kai." Yanzu a wannan littafi ma mu Masalo ya zo gida da shi da matarsa. Wace ce ita? Ce wadda aka ce mata Salma. Salma cike da mamaki amma tana kuka. Masalo yake ce mata, Salma, ta ce na'am, ki daina kuka, kuka ba naki ba ne. A lokacin nan sai take cewa, yanzu haka mamarmu ta yi da babanmu? Sai ce, Salma, wannan magana ba taki bace, ki bar wannan lamari kawai. A lokacin nan shikenan ta ce, to yanzu ni ya zan yi? Ya ce, babu abin da za ki yi face addu'a. Ai tun da Allah ya kawo gaskiya, shikenan komai ya ƙare. Dama badakalar da ake ciki rishin sanin menene gaskiyar lamarin, amma yanzu dai kin fahimci komai. Amma duk da haka baki da wata ƙiyayya tsakaninki da 'yar uwarki. Har yanzu 'yar uwarki ce, sakamakon tsari na Islam ya ba da dama ga mahaifinki 'yarsa ce. Ina mai gargaɗinki da cewa kar ki tsane ta, saboda yanzu tana cikin neman taimako. Mahaifiyanta ta ruɗar da ita, bayan ta cuce ta, yanzu kuma tana son ta kashe ta ta wata magana da take faɗa. Shin baki sani ba wala Allah ko wannan magana da take ƙarya ne? Ina jin tsoro tana yin wannan magana ne ba don komai ba, saboda gaba ɗaya abin ya ƙara lalacewa. Kin san duk lokacin da wani je nema, to in ya san bai samu, ya kamata wai kowa ya rasa. Haka ya kamata a yi tunani. A lokacin nan shikenan ta yi ajiyar zuciya, ya ce, kin ga kina ɗauke da juna biyu, ba na son komi ya samu abin da yake tattare da ke a cikin cikinki. Ta yi godiya, ta ce, mai gida na gode, Allah ta'ala ya saka maka da alheri. Sai ce amin. Alhaji Rabi'u matarsa yanzu tana zaune, wace ce ita? Ce mai suna Nana Firdaus. Allah sarki Nana Firdaus. Nana Firdausu mai gidanta ya shigo, take ce masa, mai gida kakka shiga damuwa, duk abin da ka ji ya faru to ɗan adam abin da yake iya aikatawa ne, amma ba abin za ka dubawa ba, shin ta yaya abin ya kasance ne? A lokacin nan shikenan sai yake take ce masa, zo ka zamna, kana da buƙatar ka samu ruwan sha kuma hankalinka ya kwanta. A lokacin nan sai yake cewa, Nana Firdausu ta ce na'am, na sha mamaki. Ta ce kar ka yi mamakin ɗan adam, saboda ɗan adam abin tsoro ne, sai ya san mutum yake masa zamba. Daga bisani a cikin wannan magana ma usar na wannan labari mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne. Shikenan yanzu abin da yake faruwa, Alhaji Gamzaki wanda aka sani Alhaji Idrisa Gamzaki yana zaune yanzu sai ya fara tunani da lissafi. Liddai ya fara tahowa a hannunsa. Tuntuni ɗansa ya daɗe da rasuwa, matarsa ce take da rai, kuma sannan baya da wani ɗa face ita. Yana ƙaunarta a zuciya, amma tabbas rabuwar lokacinsu ya fara matsowa. Wannan yasa in ya zo sai ya kalli matarsa Hajiya, ya ƙure ta da ita, ta ce, Alhaji, wai lafiya kake mini irin wannan kallo? Kwanakin nan na ga kawai haka kake min. Sai ce, soyayya ce. Kin san rabo da masoyi ba yana da illa sosai, babban ciwo ne. Ta ce, kace me mai gida? Ya ce, ina jin tsoro ne wata rana ko dai ni in mutu ko ki mutu, kin ga ai rabuwar mu ta zo. Ta ce, dan Allah ka daina wannan magana, ana zaman lafiya ka hito mana da wannan magana Alhaji. Ya ce, to ya za a yi? Ba in ana shagalin duniya ba ya kamata a tuna lafira? Sai ta ce, i kam gaskiya ne, amma dai duk da haka Alhaji, ai ni da kai ya kamata a ce sai mun tsufa tugub, kuma ai bai kamata a ce mun rabu muna da sauran ƙarfi ba. A lokacin nan sai ya ce mata haka ne, sai mummurza kanta ko kuma hannuwanta ya ce, ina son ki. In ya faɗa mata haka sai hankalinta ya kwanta, ta ji wani daɗi ya lulluɓe ta. Amma sai dai yanzu gashi cikin gida ba ta da ɗa ko guda, ga dukiya ga arziki, amma kuma daga ita sai mijinta, sai 'yan aiki da suke cin wani abu a tare da su ko a ƙarƙashinsu. Kan Kura da shi da wanda aka ce masa Alhaji Kuku da kuma shi mai suna Hadi Ɗan Baba sun yi mitin. Abinda aka ce masa mitin, sun yi taro, taronsa su kaɗai sun zauna. Alhaji Kuku ne yake cewa, to yanzu ina mafita? Sai shi kan Kura yake cewa akwai mafita. Tunda wannan yaro ya yi mana shashanci mai suna Mubarak, me zai hana a ce mun kai hari Don karɓo wannan zoben. Sai ke cewa wannan maganar ba ita ba ce. Shin ka ji abin da David ya faɗa? Yanzu haka David yana cikin tashi hankali, duk da matarsa ta ce ta samu zoben, amma babu kat, saboda har yanzu zoben bai shiga a hannunsa ba. Ba ku gani kamar kwantar masa da hankali ne take yi kan ransa ya ɓaci? Sai shi wanda aka ce masa Hadi yake cewa, mu dai lallaba abin nan, ni ina ganin in mun sa ƙarfi a ciki ko matsi, to wani abu zai iya biyo baya. Kan Kura ne ya ce, me zai iya biyo baya? Duk abin da ya biyo baya ba sai mu yi da shi ba? Sai Alhaji Kuku ya ce, yana da gaskiya, yana da wani tunani walƙila da baka fahimta ba. Ka san wannan abin muna yin sa ne ba tare da cewa da tsarin hukuma sun sani ba. Idan ko sun sani, ka san laifi ne babba. Mutumin da yake zawa ya kafa wata matsafa ta shan jinin mutane, ka san laifi ne a cikin ƙasa, cikin al'umma. Sannan babu wata hukuma da ta taɓa yarda da wannan abin, bale a ce tsari na kankat na Allah Maɗaukakin Sarki na Islam. Tabbas bisa kuskure muke, amma muna neman duniya kuma mun samu. To don haka mu bi al'amarin nan a hankali, in ji Alhaji Kuku. Mutanen nan mafi yawansu dukkansu sun tafi aikin haji. Sai ka tambayi kanka, shin in suka je aikin haji suna yin aikin haji ne? Shin in kuma sun yi aikin haji sun samu hajinsu ne? Wannan shine abin tambaya ga mutumin da yake aikata aiki irin wannan. Sai ka ji an ce ya tafi Makka, ya tafi sallah, ya tafi aikin haji, ya dawo ana ce masa alhaji. Ɗan uwana, kar ka manta, kana da dalilin da walakila kassa aka kashe mutum ba a san iyakarsu ba. Yanzu kana da damar da zaka zo a ɗakin Allah ka ce ma Allah wani abu a wurin nan kenan? Shin tuba ne ka yi kwata-kwata ko a'a kana yi ne kuma ka je ka dawo ka ci gaba da yi? La ilaha illallah Muhammadar Rasulallah. Yanzu wannan labari ma wasu na wannan littafi mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne. David ya yi zafi sosai. Yanzu matarsa ta yi masa alkawari za ta kawo masa wannan zobe, alkawari na biyu kenan ko na uku. Shi kenan. Yanzu lokacin nan da ta dawo sai ce mata, ina zobe? Ta ce, mai gida ce, na'am, ina ji kamar na taɓa faɗa maka wata magana. Zoben nan na jefa sa ruwa. Sai ce, kin jefa shi me? Kin amsa zoben kuma kin jefa ruwa? Sai take cewa, ka san ina da dalilin ne mai gida, ka bari in faɗa mana. Abin da ya sa na jefa zoben nan ruwa, zoben magana ya kai. Me ka zobe yana magana ne? Sai ce, ke wace irin magana kike yi ne? In ma kowa ya kai ba ni nan ce ina so ba? Sai ta ce, mai gida, me yasa kake son wannan zoben? Naga ka fi damuwa da shi da ni a yanzu. Sai ke cewa, ba kya so in damu da wani lamari na mahaifinki kenan? Yana so ya fusata kuma yana yi yana sara yana dibin bakin gatari. A ƙarshe dai yarinyar ta fara fahimtar wasu abubuwa a cikin wannan tafiya. Tabbas abin da zobin ya faɗa da kuma abin da nazari da kuma lissafi da kuma yadda suka tabbatar da dukkansu 'yan ƙungiyar shan jini ne, shi yana ciki, ya ba ta yarda da amanna mijinta yana cikin wannan harka. Yanzu ya ne za ta yi ta rabu da shi, kuma ya ne za a yi su zamna da shi? Wannan shine abin tambaya. A lokacin nan shikenan ta zo ta yi zamme, ta yi kum, ta kumbura fuskarta. Zamanin nan mutumin ka ya zo mai suna David, sai yake ce mata, wai tsaye ba me kike nufi ne? Ta ce, babu komi, babu abin da nake nufi. Sai ke cewa, shin wace wani wuri ne kika jefa su a ruwa ne? Ta ce, can ne bakin ruwa. Amma dai sai ce, amma me? Wace magana kike ce min da amma? Ta ce, wasa nake da kai, dama dai in gani ne me za ka yi. Da nan lura sai na ga zobin yana da muhimmanci da kai, shi ne yasa sai nake so in ce maka ba gaskiya ba ne. Sai ce, wace irin magana kike yi haka? Magana ita ba tatsuniya ba, kuma magana ita kama kama ce. Sai ta yi dariya ta ce, mai gida kenan, miye na zanzana, miye kuma na rigima? Ai zobe kamar yana cikin hannunka. Kin sha faɗa mini wannan magana don ki kwantar min da hankali. Dalilin haka na baro ƙasar da na tafi don in zo akan wannan zobe. In shi kenan ki zo ki fara karanta min wani zance? Ta ce, yi haƙuri, ka bari in futa raɗaɗin zafin rasuwar mahaifina da.
Da wani abu da ya faru a yau can asibiti, to shine ya ƙara ɗaukar hankalina. Ka san matar yayata ba ta da lafiya, matan yayana ba ta da lafiya, kuma Hajiya Mude da kanta tana kwance a asibiti. Ta ce, Me ya same su? To kuma sai an basu a asibiti, ba za a kai su asibiti na ƙasashen waje ba? Ah, to ainihin ma akwai ƙwararrun likitoci, haka su ma za su kula da ita. Muna tabbacin cewa mun yi amanna komai zai yi daidai. Ce to shi kenan, yanzu a yaushe kenan? Ta ce a yau lokacin da muke hutawa zan sa maka wannan zobe a cikin hannunka. Yanzu lokacin nan shikenan suna ta riƙe hannuwansa, sai ta lura yana da zobe irin na mahaifinta tak, bai da bambanci. Yanzu da ta kalli zobensa, ta kalli, ta tayi ta duba, ta kalli zoben mahaifinta wannan da ta jefa cikin ruwa, ai zoben ya dawo. Sai ta duba zoben ne yana ce mata, dawowa ta a gare ku ita ce sauƙi a gare ku, shi ne yasa ni dawo, saboda babu gudu ba ja da baya. Ina so ki sa ki isar da ni ga wani ba ruwa ba, don ba a yi ni don a sanya ni a cikin ruwa ba. Ta kalli wannan zobe, tabbas da shi da namijinta duk ɗaya suke, ba su da bambanci. Ta ce to, eh, lalle haka ne kenan, maganar dai gaskiya ne. Masu mu, ku bari za mu huta, in an jima za mu dawo tare da ku bi izinin lahi. Insha Allah za mu ci gaba akan wannan shiri na Kafarka Mai Gida, mu ji yadda shirin zai shi kaya.
Sun ka gaji kura da.